Shine zama ɗin a dinga bibiyar abin da ake nunawa ko a cikin waya. Yanzu 'yan TikTok da harkar Facebook ɗin nan da harkar gidajen talabijin ɗin nan na hannu da ake yawo da su, babu abin da ba a nuna. Wallahi ni abin da na gani shekaran jiya da daddare, na jima ban bacci ba. Wani na tura da huɗu ba ta Juma'a da ine ma ta wani sati. Bayan na tura masa, sai ya turo min da godiya, ya ce zan turo maka da wani abu, amma dan Allah kakkace ban kyauta ba. Na ga kuna yin maganganu akan abubuwa, dan Allah ko za ku yi magana akan wannan. Kun sa abin da ya tura min? Saurayi ne da saurayi suka kwanta, suka shiga cikin mayafi ɗaya, suna maganganu marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mace da mace masu shiga mayafi ɗaya su rufa. An hana. ‘Ya'yayenmu ma da muka haifa, akwai mu abin da aka koya mana. In kuna karanta littattafan fiqh za ku ga irin wannan. Yara da sun shekara 7 raba gurin kwance su ake yi, haka aka ce. Kuma in sun shekara 10 daga nan gurin, mayafin da za a ba mace daban, mayafin da za a ba namiji daban, saboda ana son a gane ya suke, ana son a yi monitoring ɗinsu, a gane sun kawo munzalin da akwai abubuwan da za a fara ɗora su a kai ko ba su kawo munzalin ba. To yanzu akwai wani fim da ake nunawa, shi yana nuna irin rayuwar wasu wanda za ka iya ba wani aron kanwa ka ya baka aron tasa kanwar. Wannan fim ya fara shigowa nan, ana kuma nuna shi, kuma yara sun fara tunanin su fara wannan. Saboda haka aiki ne a kanku jawur, aiki ne a kanku, saboda kun fi shiga cikin lungunan da za ku iya gano abin da ba mu gano ba. Mu ɗan kaɗan ake gaya mana. Akwai abin da ana son a gaya mana ana jin tsoro, sai a ga in mutum ya nuna maka ko ya gaya maka kamar za a ce ba shi da kirki ko ba shi da mutunci. Akwai abubuwan da ba ma son mu faɗe su saboda kada mu shiga innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladhina amanu. Dan kada akwai tsiyar da in ka faɗa mutane, wanda yake da jimirin aikata tsiya ɗin sai ya koya. Shi sa akwai abin da aka zo sai ka ɗan shafa shi sama sama, kakkai magana, ka ce ana yin abin da bai dace ba, ka fice, saboda kada wani ya ji ya fara tunanin yadda zai koya.